الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفي والنذير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معونتك العظمى لنا مددا ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa fuskokinmu bayan kusan wajen wata 5 ko 6 tun lokacin Ramadan. Allah madaukakin sarki ya sake haɗa fuskokinmu da 'yan uwa masu albarka, fuskoki masu albarka a wannan masallaci na Foreign Affairs Estate da ke nan Maitama, Abuja, babban birnin tarayya na Najeriya, domin fara darasi a cikin littafin Talhisu at-Targhibi wa Tarhib, wallafar al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ta'ala ya masa rahama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa da ikhlasi a cikin wannan karatu da za mu yi. Allah ya sa wannan karatu ya zama silar samun rahama da kuma samun tsira a gare mu baki ɗaya duniya da lahira. Wannan littafi da za mu riƙa gudanar da wannan darasi a cikinsa yana da alaƙa da ɓangarora guda biyu da suke da matuƙar muhimmanci wajen samun kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ɓangare na farko shine at-targhib, kwaɗaitarwa. Wato littafi ne wanda ya tattara hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke kwaɗaitar da mu dangane da ayyuka na ɗa'a da biyayya ga Allah, ayyuka na gari, kama daga ɓangaren abin da ya shafi wato aƙida da kuma ayyuka na ibada da kuma wani ɓangare na abin da ya shafi wasu ɗabi'u da halaye da ya kamata a ce musulmi ya siffantu da su, wanda idan ya yi haka Allah zai so shi, zai ƙaunace shi, Allah zai kusantar da shi zuwa ga kansa ya kuma ba shi matsayi na musamman. Haka kuma ɓangare na biyu, tsoratarwa da jan kunne dangane da waɗansu halaye da ɗabi'u marasa kyau da kuma ayyuka wa'inda zunubinsu yana da nauyi, yana da girma. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Asalin at-targhib wa tarhib, al-Imam al-Hafiz Ibn al-Munzir shi ya wallafa littafi ɗin, to amma sai ya kasance yana da ɗan yawa. To shi al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani sai ya zo ya yi talhisi, wato ya yi summary kenan, ya yi summarizing ɗin littafin ta yadda zai kusanto da wato muhimman saƙonni na kwaɗaitarwa da kuma gargaɗi da jan kunne wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ga al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Don haka a littafin da ke hannuna, malam ya kawo wato tarihi in brief, wato a taƙaice, na shi Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, wanda shi ya yi aikin tace wannan littafi ko ka ce taƙaita shi. A shafi na 8 Malam ya ce tarjamatul imami Ibn Hajar al-Asqalani, tarihi takaitacce na babban jagora, masani, malami na Allah wanda ake cewa Ibn Hajar al-Asqalani. Huwa al-imamu Shihabuddin Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Muhammad al-Asqalani min a'immatil ilmi wat tarikh. Ibn Hajar shine al-imam, limami, shugaba, jagora, Shihabuddin laƙabinsa kenan, Abul Fadl alkunyarsa kenan, sunansa Ahmad ibn Ali, Ahmad ɗan Aliyu, Aliyu shine mahaifinsa, ibn Muhammad, Muhammad kuma kakansa ne, al-Asqalani wanda ake cewa al-Asqalani, min a'immatil ilmi wat tarikh, yana daga cikin wato jagorori, limamai na ilimi, masana ilimi da kuma tarihi. Amfanin idan zaka karanta littafi ka san tarihin wanda ya karanta littafin, domin ka san abin da zaka karanta, ka san kuma abin da zaka karɓa daga ciki. Kamar yanzu ne kana da kuɗinka, ba za ka je ka zuba su a wani bankin da baka da tabbas ba. Kana buƙatar ka san me, ka san ya bankin yake. Idan wani business ne ko wani investment ne, kana buƙatar ka san haƙiƙanin yadda al'amarin yake kafin ka cusa kai a ciki. To wannan malami masanin tarihi ne. Asluhu min Asqalan, asalinsa daga Asqalan yake, bi Filistin, wanda gari ne a Falastinu wadda kake ji ana faɗa a yau, yankin Sham kenan. Wa mauliduhu wa wafatuhu bil Qahira, amma an haife shi kuma yayi wafati a Alƙahira. Ina ne Alƙahira? Babban birni na Misra, kamar ka ce capital kenan. Wali'a bil adabi wa shi'ir, Ibn Hajar ya kasance yana da tsananin shauƙi da kwaɗayi na karanta da koyan al'adabul arabi wa shi'ir da kuma waƙe na Larabawa. Thumma aqbala ala al-hadith, to bayan nan sai kuma ya tunkari, ya mayar da hankalinsa zuwa ga koyan ilimin hadithi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rahala ila al-Yaman wal Hijaz, sannan kuma yayi tafiya zuwa ƙasar Yaman da Hijaz. Hijaz ta ƙunshi Makka da Madina da irin wajajen Ta'if. Wa gairihima, da kuma wa'insu manya-manyan garuruwa wa'inda ba wa'innan ba, lisama'i shuyukh, dan ya koyi karatu, ya karɓi ilimi daga manya-manyan malamai masana ilmoma, masana Allah. Wa alat lahu shuhura, Ibn Hajar ba kamar galibin malamai ba wa'inda sai sun mutu ne wato suke shahara. Shi tun yana raye alat lahu shuhura, sai Allah ya sanya masa shahara, aka san shi, aka san wallafe-wallafensa da rubuce-rubucensa. Faqasadahu an-nasu lil akhdhi anhu, da haka ɗaliban ilimi da kuma malamai suka riƙa yocin cirundo suna zuwa wajensa daga ɓangarorin duniya daban-daban don su koyi ilimi. Wa asbaha hafizal islami fi asri, har ya wayi gari ya zama alhafiz na musulunci a wannan zamani. Qala as-Sakhawi, al-Imam as-Sakhawi ya faɗa ya ce intasharat musannafatuhu fi hayati, rubuce-rubuce ko wallafe-wallafen Ibn Hajar sun yaɗu, sun shiga duniya tun a lokacin rayuwarsa. Wa tahadat hal muluk wa katabaha al-akabir, sarakuna na dauloli daban-daban suka riƙa rige wajen hidimtawa littafansa, domin a lokacin ba kamar irin yanzu ba ne. Ko yanzu kana iya ka rubuta littafi, amma kana buƙatar wanda zai yi sponsoring ɗinka a buga, a yi aiki wa littafin domin ya shiga hannun al'umma.
Haka kuma manya-manyan mutane da malamai suka yi ta ƙoƙarin kwafe da kuma rubuta littafansa. Wa kana fasihan lisan, Ibn Hajar mutum ne wanda yake da fasaha ta harshe, ya iya magana. Wani zaka ga Allah ya masa fasahar zance, duk saƙon da yake so ya isar za a fahimta cikin ƙanƙanin lokaci. Wani kuma idan yana so ya ce maka ka tafi daga nan zuwa do ɗin nan da take kallon mu, sai ta baka misali da kwatance-kwatance, sai ya fita da kai masallacin nan ya yi sha tale-tale da kai, sannan sai ya ce nan ga inda yake so ka ji. To kowa da irin yadda Allah ta'ala ya yi masa tasa baiwa. Rawiyatan lishi'ir, yana da wato mai yawan ruwaita ne na ash-shi'rul arabi. Arifan bi ayyamil mutaqaddimin wa akhbaril mutaakhirin, masani ne cikakken sani na tarihin Larabawa tun a lokacin jahiliya da kuma zuwan musulunci, ko kuma ka ce masani ne na almutaqaddimin, wato magabata na wannan al'umma, sahabbai da tabi'ai da tabaul atba, wa akhbaril mutaakhirin, da kuma labarai na wa'inda suka zo daga baya cikin magabata. Wa waliya qada'a Misr marrat, sannan ya karɓi shugabanci ko a ya karɓi alƙalanci na ƙasar Misra lokuta mabambanta, ya zamanta shine alƙali. Thumma i'tazal, sannan daga baya kuma ya zo ya sauka. Amma tasanifuhu fa kathiratun jalila, wallafe-wallafen Ibn Hajar suna da yawa, kuma rubutu ne ko littafai ne wanda suke na musamman maɗaukaka ta fuskar wato abinda suka tattara na ilimi. Min ha, daga cikin wallafe-wallafen Ibn Hajar, Ad-Durarul Kamina fi A'yanil Mi'ati Thamina, wanda wannan littafi ya ƙunshi tarjama da tarihin manya-manyan malamai da aka yi wato a ƙarni na 8. Wa Lisanul Mizan, yana da littafi Lisanul Mizan. Wa Tahdhibut Tahdhib, yana da Tahdhibut Tahdhib. Fi Tamyizi Asma'is Sahaba, da kuma littafin nan nasa da ake cewa Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, shi kuma tarihin sahabbai ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, haka kuma shine mawallafin littafin nan da ya shahara ya shiga kusan hannun al'ummar musulmi, ɗalibai da malamai, littafin da ake cewa Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Wa Tafsirul Muntabih fi Tahriril Mutashabbih, a wannan shi ma littafi ne wanda ya wallafa. Wa Fathul Bari fi Sharhi Sahihil Bukhari, da kuma littafin nan wanda ba taba rubuta irinsa ba a wannan ɓangaren na abin da shi Ibn Hajar ya ɗauka, Sina'a Hadithiyya, littafin da ya sawa Fathul Bari, buɗin mahalicci. Ma'ana wannan wani buɗi ne Allah ya masa, Albari, Fathul Bari, buɗi nawa? Na mahalicci. Fi Sharhi Sahihil Bukhari, a cikin sharhin Sahihul Bukhari. Tuwfiya sanata 852, yayi wafati a shekara ta 852 ba'da al-hijra, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rahimallahu al-imam al-hafiz Ibn Hajar, Allah ya rahama ga shugaba limami a gidan hadisi al-hafiz, wanda yake ya kai martaba ta hafizi. Wal musnidu rawi al-hadith bis sanad, wa fawqahu muhaddithun lahu madad ilm ar-rijali wal mutuni haiza isnadaha wa lis-sahihi ma'iza, wa fawqahu al-hafiz man qad intaqa ka alf alfin wa shuyukh haqqan. Ya kai martaba ta ƙarshe kusan ga wanda suke ganin daga alhafiz ba wani a gidan hadisi, shine matsayi na ƙololuwa.
Amma akwai wanda suke gana akwai Alhakim. Wa nafa'a bi musannafati, Allah ya amfanar da al'ummar musulmin duniya da wallafe-wallafensa. Waja'ala aljannata mathwahu, Allah ya sa aljanna ta zama ita ce makomarsa da mu baki ɗaya. To shi Alhafiz Ibn Hajar shi ya aikin takaita littafin. To amma waye asalin wanda ya rubuta littafin? Shi ne wato wanda ake cewa Al'imamu Al-Munziri. Shi ma kuma ga tarjamarsa a taƙaice, very concise haka, sannan sai mu shiga cikin littafin. Tarjamatul Hafiz Al-Munziri, tarjamar Al-Hafiz Al-Munziri. Huwa Al-Hafiz Zakiyuddin Abu Muhammad, shine Al-Hafiz Zakiyuddin. Wannan lakabi ne, wato mai kwanya, mai kaifin basira na addini. Kasan za a ce Shamsuddin ko irin su Jamaluddin, wato adan addini da sauransu, Hujjatuddin ko Hujjatul Islam, irin wayannan, Nuruddin, Muhyiddin da sauransu. Abu Muhammad alkunyarsa kenan. Wal Hafizu Zakiyuddin, al-Imam al-Munziri shine al-Hafiz Zakiyuddin, lakabinsa kenan. Abu Muhammad alkunyarsa kenan, kamar yadda matarka za ta ringa ce maka baban wane ko Abdul Azim, sunansa kenan. Da wahala ka ji wannan sunan ko? Mun dai saba jin Abdulrahman, Abdulrahim, Abdulkarim, Abdulaziz, to amma akwai Abdulazim, domin Al'azim sunan Allah ne, bawan mai girma subhanahu wa ta'ala. Ibn Abdul Qawi, kuma dan Abdul Qawi sunan mahaifinsa kenan. Kakansa Ibn Abdullah, dan Abdullah Al-Munziri, wanda ake jingina shi zuwa ga wannan nisiba din. Alimun bil hadith wal arabiyya, masani ne na hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sina'a hadithiyya, masani ne na larabci. Wa min al huffaz al mu'arrikhin, yana cikin al huffaz, hafizai, al mu'arrikhin, masana tarihi. Su malaman musulunci sun shahara da wata ɗabi'a ta musamman, suna iya su rubuta littafi da ya ƙunshi tarihin duniya gaba ɗaya. Ka rasa ina suka yi wannan karatun. To haka suke da wannan. Wulida sanata 581 hijiriya, an haife shi shekara ta 581. In muka kalla kenan ya riga Ibn Hajar zuwa me? Zuwa duniya. Kuma dama haka ya kamata ya kasance, domin ta ya za ka takaita littafin mutumin da ka riga zuwa duniya? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wa nasha fi ahdanil ilm, ya tashi a gida na ilimi, wato bi'a ta ilimi. Idh hafiza alquran alkarim, ya haddace alqur'ani mai girma tun shekarun farko. Wa sami alhaditha, ya koyi ilimin hadisi. Wa rahala fi talabi, yayi tafiye-tafiye don neman ilimin hadisi. Waltaqa bi kibaril ulama'i alladhina tatalammadha ala aydihim, ya haɗu da manya-manyan giggan malamai na duniya wanda ya koyi karatu ko ya ɗalibta a hannunsu. Wa nahala min ulumihim aljamma, ya kwankwada daga iliminsu mai yawa. Kana al-Munziri hafiza waqati, wannan babban malami al-Munziri ya kasance shine al-hafiz na zamaninsa, zahidan, mai yawan gudun duniya, wari'an, mai taka tsantsan, taqiyan, mai yawan takawa da biyayya ga Allah, musannifan, mai yawan rubuta littafai. Faqad sannafa kutuban qayyimatan ashharaha, ya rubuta littafai na musamman masu kima. Ashharaha, mafi shahararsu, ba za mu ce ashhuruha ba, dai in kace ashhuruha, ashhur jamul qilla ne na shahar, ɗan watanni yake cewa ashhur. Idan kana so ka ce wanda yake mafi shahara sai ka ce ashharu, Amma ashhuru 'yan watanni kenan, an gane ko? Ashharaha, mafi shaharar su, at-targhib wa tarhib, asalin wannan littafi din kenan. Wa muktasaru sunan Abi Dawud, ya kuma ikhtisari, yayi samari na littafin sunan na al-Imamu Abu Dawud as-Sijistani. Wa takmilatu liwafiyatin naqala, sannan ya karasa, ya yi wani rubutu ya zama takmila ne, kamar ciko ne na wafiyatun naqala. Wa muktasaru sahihi Muslim, ya yi iktisari na littafin sahihul Imami Muslim. Wa 40 hadithan fi istina'i al-ma'ruf bayna al-muslimin wa qada'i hawaijihim. Haka ya rubuta littafi ɗan takaitacce, ya tattara hadisai guda 40 wanda suke bayani akan aikata ayyuka na gari tsakanin musulmi da kuma falalar biya wa musulmi buƙata. Tawalla mashiyakhata daril hadithil kamiliya bil Qahira, ya jibinci jagorancin wato wata babbar makaranta ko markazi da ake cewa Darul Hadithil Kamiliya a Alqahira, Misra kenan. In qata'a nahwa 20 sana, ya kwashe kusan shekara 20 a wannan wuri, akifan ala tasnif, yana lizimtar rubuta littafai. Fanadhallu laha akifin, ko ya'kufuna ala asnamin lahum. Shi yasa ake cewa itikafi, saboda ka lizimci ne, ka lizimci wajen. Akifan, yana mai lizimta, ala tasnif, wallafa littafai, wa takhriji wal ifadati wat tahdid, da takhriji na hadithai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma fa'idantar da abubuwa na ilimi da ka'idoji na ilimi, da kuma koyar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tuwfiya sanata 656, ya rasu a shekara ta 656. Wa qad balaga min al-umri, a lokacin yayi tsawon rayuwa har yayi wato a 75 sana, shekara 75 yayi a duniya. Wadufina bi safhil muqattam, wadufina bi safhil muqattam, an rufe shi a wani wuri da ake cewa safhul muqattam. Yanzu wurin ana ce masa Alƙarafa a nan Alƙahira kenan. Rahimallahu al-Imam al-Mundhiri, Allah ka yi rahama ga al-Imam al-Mundhiri, al-Hafiz al-Thabat, hafizi a gidan hadisi, sannan kuma al-Thabt, wanda yake kafafuwansa sun kafu a ilimi, ya tabbata akan tafarki na magabata. Wa naffa bi kutubi, Allah ya amfanar da al'ummar musulmi da littafansa. Wa ajzala lahu al-mathuba, Allah ya girmama sakamakonsa. To wannan su ne a takaitattun tarjamomi na su wa'innan malamai guda biyu, shi Alhafiz Zakiyuddin Abu Muhammad Abdulazim ibn Abdulkawi ibn Abdullah, wanda shine asalin mai at-targhib wa tarhib. To amma kasancewa littafin yana da yawa, sai Ibn Hajar ya zo yayi mai ya takaita shi, ya maida shi talkhisu at-targhib wa tarhib. Dama talkhis shine kai summary na wani abu. To sai wannan mun karanta tawthiqul kitab wa sihhatu nisbatihi li muallifi Ibn Hajar. Wannan dan a tabbatar maka tabbas Ibn Hajar ya rubuta littafin, domin da yawa akan iya cewa a jingina littafi ga wani malami amma ba shi ba ne ya rubuta shi, saboda lokacin yana da tsawo fa, shekara 600 zuwa 7 ba wasa bace. A lokacin duk wa'innan hanyoyin da ake taskace ilimi a yau babu su. Ko bayaro wannan common pen da kake amfani da shi a yau babu shi a wancan lokacin. Paper wannan ba a softening ɗinta ba a lokacin, babu ita. Haka da yawa yanzu akwai littafai tari suna nan malamai sun rubuta, amma har yanzu ba a ma samu aikin tace su ba.
Suna nan da asalin rubutu, wani akan fata, wani akan kunnen bishiya da sauransu. To da haka wani littafin sai a ce wane ya rubuta, amma kuma me ba shi ya rubuta ba. Wani littafin kuma a rasa wanda ya me wanda ya rubuta. Kamar ɗan ƙaramin misali, ƙawa'idi, ba ya rubuta shi? An gane? To kaga irin typical example kenan. To malamai akwai wanda suke cewa tawfiqul kitab, wato ingancin cewa lalle littafin haka yake kuma wanan ya rubuta shi. To akwai hanyoyin da suke bi. To shine anan malam ya kawo, yace inna kitaba muktasaru at-targhib wa at-tarhib, shi wannan littafi da zamu karanta, sahihun nisbati lil imami Ibn Hajar al-Asqalani, tabbas ya inganta jingina shi zuwa ga Ibn Hajar cewa shi ya wallafa. Me yasa? Faqad dhakarahu lahu kathirun min al-ulama'i thiqat, malamai da yawa amintattu sun ambaci wannan littafin, sun ce littafin sa ne. To yana cikin hanyoyin da ake gane mutum shi ya rubuta littafi. Wani malamin da ya zo bayansa, wanda kila shi ya samu littafin, to idan ya zo yana magana a kansa, kila sai ya ambaci cewa wane ya faɗa a cikin littafinsa. An gane? Sai ya ba da reference da shi. To kuma shi ya san malamin, kila ko ya yi karatu a wajensa, ko kuma akwai kusanci ta fuskar lokacin da aka rayu. Wa minhum, daga cikin wanda suka ambaci cewa Ibn Hajar ya yi wannan aiki, as-Suyuti, al-Imam as-Suyuti, wanda kaga shi yana cikin 'yan baya baya, dan Suyuti bai fi shekara 200 zuwa 3 da barin duniya ba. Khatimatul muhaqqiqin kenan maza. Suyuti da ya kai shekara 40 ya daina amsa fatawa, ya daina koyar da karatu, kawai ya tare a wani waje ya yi ta aikin wallafe-wallafe. To Suyuti yana da wahala ka samu wani malami irinsa wanda a kowane fanni yana da rubutu, yana da wahala. Suyuɗi na musamman ne, idan ka ce kawai ba mutum ba ne in kana karanta tarihinsa. Suyuɗi za ka ce ba mutum ba ne. In ka da ana balbalin bala'in karatu da kwanya mai ci wadda take hasuwa, Suyuɗi ka karanta tarihinsa ka gani. Rikici ya ta samu da masu mulki, ƙarshe kawai da ya kai shekara 40 haka ya je ya killace kansa wani waje har wajen shekara 20 da wani abu nan ya mutu. Amma fa duniya ta san waye Suyudi. Karanta tarihin shi za ka yi mamaki. To al-Imam Suyudi fi nazamil wato aqiyat ya ambaci haka, shafi na 50, wa sammahu talkisu targibil Munziri. Kaga sai yace talkhisu targibil Munziri. Wal Kattani, al-Imam al-Kattani a cikin fil Fihras al-Faharis, mujalladi na da shafi na 337, yace talkhisu targibi wat tarhib. Wa Haji Khalifa shi kuma a cikin littafinsa Kashfu Dhunun, mujalladi na 1 shafi na 400 daidai, yace haythu zakara, malam yace haythu zakarahu fi mu'ridi hadithihi an at-targhib wa at-tarhib lil Munziri. Ya ambaci wannan littafin yana lokacin da yake bayani kan littafin shi al-Munziri, sai yace ai thumma lakhasahu al-hafiz Shihabuddin Abu al-Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani. Yace sannan sai Shihabuddin al-Hafiz ibn Hajar yazo yayi summary na littafin. Wa bidha, da wannan ne, nuthbitu, muke tabbatar da sihhata nisbati kitabi Mukhtasaru at-Targhib wa tarhib, ingancin jingina da tabbatuwar jingina littafin zuwa ga Ibn Hajar, Ibn Hajar al-alim, zuwa ga Ibn Hajar babban masani, athabat, wanda kafafuwansa suka zauna. Da zahullahu khairan, Allah ya saka masa da alkhairi, wa ajzala lahu al-mathuba, Allah ya girmama sakamakonsa. Karfe na minti nawa ya rage ta da sallah isha'i? Minti 10 ko? To makaranta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam yace da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Qala Shaykhul Imamul Alimul Allama, Babban shehi, imami, jagora a gidan ilimi, al'alimu, masani, al'allama, mai tarin karatu, mai tarin ilimi. Al'allama, wannan ta'un ɗin ba ta'ul ta'anif ba ce da ka saba ji, ta'ul mubalaga ce. Akan yi amfani da ita don a kai makura wajen siffanta mutum da wata siffa, sai a ce al'allama, alfakhama, irin haka. Ba wai ta'un bace ta mata da ka saba ji, da ka ga kalma mai ta'un sai ka ce ta'un mai ta'un tani, a ita ba ita bace. Shaykhu mashayikhil Islam, shehin shehunan musulunci. Wato shi ba shehin ɗalibai ba ne, a ba kuma shehin malamai ba ne, shehin shehunan musulunci. Eh, an gane ko? Ibnu Hajar da kake ganin sa a Fathul Bari ya kwashe wajen shekara 20 da wani abu yana aiki a kansa, yana rubuta wannan littafi, ya tace, ya yi editing, ya yi kaza, ya yi kaza, kusan shekara 20 da wani abu. Na ko a 2020 ne mun je Kano wata munasaba, Sheikh Abdulwahab yake ce mana duk wanda yake so ya ga abubuwa na ban mamaki na ilimi to ya riƙe littafai guda uku, da Fathul Bari, da Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah, da kuma Siyaru A'lamin Nubala. Akwai ilmin wasu tarin yawa a ciki. Wal Hafiz, kuma shi alha'a wane ne, wato shaykhu mashayikhil Islam wal huffaz, kuma shi shehi ne na me, na manyan malaman musulunci mahaddata ilimi da hadisi. Shihabuddin, sunansa Shihabuddin Ahmad ibn Ali, Ahmad dan Ali ibn Hajar dan Hajar. Taghammadahu Allah bi rahmati, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Allah mu ma ka lulluɓe mu da rahamarka. Wa askanahu fasiha jannati, Allah ya shigar da shi aljannarsa mai yalwa. Allah mu ma ka shigar da mu, amina. Kitabul Ikhlas, babban babi da zai yi magana akan ikhlasi, tsarkake niyya, yin ibada don Allah, wanda a nan gizo ke saƙa. Ba karatun ƙur'anin naka ba, ba ilimin naka ba, ba dukiyar taka ba da kake ciyar da ita wajen ɗaukar kalmar Allah, ba hidimtawa addinin ba, don wa kake wannan aiki yake? Allah ka ba mu ikhlasi. Babu targibi fihi, babin da zai yi magana dangane da kwaɗaitarwa a cikin lamarin ikhlasi. Bambancin alkitab da albab, in aka ce kitabu kaza, shi kitab kamar babbar ƙofa ce. Typical example, main gate na estate ɗin nan, to shi sai ka kira shi kitabu me Foreign Affairs Estate kenan, domin shine babbar mashiga. Babu kuma ƙaramar mashiga, kamar yanzu kawo kowa da gidansa ai ko kowa kuma da ƙofar shigansa ko, shi ma masallaci da ƙofofinsa. An Abi Kabashat al-Anmari qala, an karɓo daga Abu Kabasha al-Anmari ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, mathalu hadhihi al-umma ka mathali arba'ati nafar. Misalin al'ummar nan tawa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar misalin mutane huɗu ne. Mutane huɗu. Rajulun atahu Allahu malan wa ilman, mutum na farko Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi ilimi. Fahuwa ya'malu bi ilmihi fi malihi fayunfiquhu fi haqqi, yana aiki da iliminsa, yana ciyar da dukiyarsa a cikin tafarki na Allah, hanyar da ta dace, yana sarrafa dukiyar a inda ya dace. Kaga shine mutum na farko ko? Wa rajulun atahu Allahu ilman wa lam yu'tihi malan, da mutumin da Allah ya bashi ilimi amma bai bashi Dukiya ba. Fa huwa yaqul, sai yake cewa, law kana li mithlu hadha, da a ce ina da dukiya irin tawani, da a ce ni ke da dama irin tawani, amiltu fihi mithla alladhi ya'mal, da na yi amfani da dukiyata irin yadda shi ma yake amfani da dukiyarsa. Ma'ana da na taimakawa addini, da na taimakawa al'umma, da na yi sadaka, da na yi kyauta, da na yi alkhairai. Atahu Allahu ilman, ya zamanto yana da ilimin sanin Allah, ba dole sai yana da tarin mai ilimi ba, amma ya yake ji a zuciyarsa tunda baya da dukiya, da a ce Allah ya bashi irin dukiyar wane, da ya yi aiki irin na wane. Kenan niyyarsa ita ce ya yi aiki mai kyau na gari ko? Kuma yana faɗa ne da ikhlasi, yana jin haka a zuciyarsa, da gaske yake ba da wasa yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fahuma fil ajri sawa, to suna daidai wa daida ta fuskar sakamako. Duk da shi wannan baya da dukiyar, amma a niyyarsa yana da ikhlasi da kyakkyawar manufa, cewa da a ce yana da irin abin da wane yake da shi, da ya yi ayyukan alkhairi, to Allah zai ba shi lada irin wanda ya ba wa wancan mutumin da ke sarrafa dukiyarsa, yake kashe ta ko yake sadaukar da ita a cikin ayyukan da'a. Kaga yanzu an faɗa mana kashi biyu ko, mutum na farko da na biyu. Wa rajulun atahu Allahu malan, sai mutum na uku, Allah ya bashi dukiya, walam yu'tihi ilman, ba ilimi, fa huwa yakhbitu fi malihi, yana sarrafa dukiyar tasa, yana badan badami ko, to yana ta kwashe-kwashe a cikin da dukiyar tasa, yunfiquhu fi ghairi haqqihi, yana kashe dukiyar, yana salwantar da ita inda bai dace ba, a saba wa Allah, a yi almubazzaranci, a ɗauki nauyin alfasha da fitsara, a ɗaurewa, a bawa ƙarya gudunmuwa, a ɗauki nauyin mata fitsararru da sauransu. Allah ka tsare mu. To shi kaga ga dukiya, amma ga abin da yake yi da ita. Wa rajulun, sai mutum na huɗu, lam yu'tihi Allahu ilman wala mala, Allah bai bashi ilimi ba, bai bashi dukiya ba. Fa huwa yaqul, amma kuma kullum a zuciyarsa yana cewa, yana ji a ransa, law kana li mithlu hadha, da a ce shi ke da dukiya irin tawa ne, yana cewa kai, ina ma a ce ni ne Alhaji wane, ina ma a ce yadda wane ya samu dama yake fantamawa yake sheke ayarsa, ina ma a ce shi ne. Amiltu fihi mithla alladhi ya'mal, ce ai da a ce shi ke da kuɗi irin na wane, ai sai ya fi wani fantamawa. Ko ba gane ba? Ai da ya yi wulakanci, da ya kecere ni, ai da shi matan ba ma wai hotel ba, ƙasashen waje sun za a riƙa haɗuwa kawai. Haka yake ji a ransa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fahuma fil wizri sawa, to suna daidai wa daida a wajen zunubi. Ma'ana yadda ake rubuta ma mai yin zunubi, bai salwantar da dukiyarsa a cikin abin da bai dace ba, saba wa Allah, zunubai da tabbatar da barna a ban ƙasa. To shi da bai da ko naira, amma yana jin da yana da dama irin ta wani, shi ma da yayi haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to matsayin su ɗaya a sakamako, yadda aka ba wancan zunubi, shi ma haka za a ne, haka za a bashi.
Me ya da masa haka? Niyyar ta ce. Shi yasa Kitabul Ikhlas, shi wancan da yake gurin ya samu dukiya ya ciyar da ita, ya yi sadaka, ya yi ayyukan da'a ga Allah, ko kuma Allah ya bashi ilimi ya koyar, ko Allah ya bashi lafiya ya hidimta wa addini, to yadda yake ji a ransa sai Allah ya ce ku bashi lada irin tawa ne. Me yasa? Ikhlasinsa da niyyarsa. To shi ma wannan haka, abin da ke cikin zuciyarsa na niyya na cewa yana so ya fanta ma, ya sheke aya, ya kecere ne, ya wulakanci ko to haka Allah ta'ala zai sa a rinka jibga masa zunubi, kuma baya da konera, ga talauci, ga kinko, kuma ya je lahira ya samu littafinsa ɗum da me? Da zunubai. Me ya ja masa? Niyyarsa. So ashe yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu tsarkake ne niyoyinmu, sannan ya zamanto kullum muna da niyya ta alkhairi. Idan muka ga wani yana aiki na alkhairi, mu ma mu yi ta fata da gurin Allah ya ba mu dama mu yi irin wannan. In mun ga wani yana aikata abubuwan da ba su dace ba da dukiyarsa ko da iliminsa ko da wata dama da Allah ya bashi, to mu nemi tsarin Allah. Ce kai Allah, kar ka jarabce mu da irin abin da ka jarrabi ne da shi. Amma tunanin kai ma a baka ka fanta ma ka sheke aya, ayya, ka shiga wancan, domin baka amfana ba, baka ji daɗin ba, kuma ga matsala ta zo ta tattaru. Akhrajahu at-Tirmidhi, al-Imam at-Tirmidhi shi ya fitar da wannan hadisi a cikin Sunan, fi athna'i hadithin wa sahahahu. Yana cikin bayani akan wani hadisi kuma ya inganta hadisi. Wa Ahmadu, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani al-Marwazi, shi ma ya fitar a cikin al-Musnad. Wa Ibn Majah, haka Ibn Majah ya fitar da shi. Wal lafzu lahu, wannan lafazin na Ibn Majah ne. In ka koma za a ga cikin Sunan na Ibn Majah yadda hadisin yake a haka, haka yake a cikin Sunan. Wa akhrajahu Abu Awanata fi sahihi, Abu Awana shi ma ya fitar a cikin sahihinsa. Wa huwa min ziyadatihi ala Muslim, yana cikin ziyadat da yayi wa Sahihul Imam Muslim. To yan uwa musulmi, mu kula da wannan hadisi da kyau, kuma gaskiya mu yi ƙoƙari mu gyara niyoyinmu. Niyya wallahi ita ce mafi muhimmancin al'amari. Ikhlasi, kyakkyawar manufa, kyakkyawan ƙuduri, to wannan shine kawai. Don haka muna fatan Allah ta'ala ya tsarkake mana niyoyinmu, ya ba mu ikhlasi, ya sa duk abin da za mu yi, mu yi domin sa, kuma mu yi ayyuka na gari nagartattu da za su kusantar da mu zuwa gare shi, su nesanta mu daga fushinsa da azabarsa da hukubarsa. Insha Allah ta'ala a nan za mu tsaya. Sati na sama sai mu tashi hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda za mu ji saboda muhimmancin niyya din. Kayi niyyar za ka aikata wani abu sai baka samu aikatawa ba, sai Allah ya ce a rubuta maka ladar. Sannan a cikin hadisan da za mu karanta za ka ga inda kayi niyyar za ka tashi cikin dare kai ƙiyamun laili, sai barci ya kwashe ka, baka farka ba, salamun hiya hatta madala'il fajri, sai Allah ta'ala ya ce a rubuta maka lada. Domin amma fa ba kuma cuwa-cuwa, domin Allah ya sani. Idan kar mutum ya ce a to ko ba gane ba, Allah ba a yaudararsa, domin ya riga ya san me abin da ke cikin zuciya. Wa asirru qawlakum aw ijharu bi, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi, wa man huwa mustakfin bil layl wa saribun bin nahar, alimun bi dhati sudur. Haka abin da ake so a tsarkake niyya din, kuma ya zamanto da gaske manufar kenan. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.